Littafin Balaga ko Sha'awa kashi na 15. Aiko bayan sun fito kenan daga toilet, sun yi wanka sun fito, ya ce ya kamata ya lumama yarinyar nan wutsiya yadda ya kamata domin ta ji ƙwarinsa, ya mata kalan inda yake ma uwarta, domin hakan ne zai sa ta ji tsoronsa kuma ta basa girmansa a matsayin shi na mijin uwarta. Amma in ba hakan ya ba, gaskiya ba lallai ba ne a ce an samu abin da ake da buƙata. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Sannan kuma bayan fitowar su ke da wuya, ba su zame ko ina ba sai wannan kan lafiyayyen gadon da yake cikin ɗakin nasa, wato bedroom nasa kenan. Yana zuwa ya hayar da ita kan gadon ɗin, shi ma ya kwanta. Ai kan ka ce me, ya ɗan jawo ta ya yaye mata tawul ɗin nata. Gashi dai ya yaye kan ƙirjinta gaba ɗaya yana waje yana ganin su. Sai wani kallon ƙurilla yake ma ƙirjinta nan tamkar wanda yanzu ne ya fara ganin ƙirjinta haka. Amma tun shigowansa gidan ma akwai lokacin da ta je tana wanka, ya tura ƙofar falon ɗin ya shiga dan ya leƙa kan lokacin ɗin ciwonta ne ya so ya tashi, ya saka bata ji shigowansa ba. Amma tabbas ya shigo kuma ya kalle ta up and down, ya kalla albarkatunta gaba ɗaya, ya kalla dukiyar fulaninta yadda bata tsammanin cewa ya kalla. Gashi kuma da ɗazun ma ya kalle ta ba kaya jikinta, sannan kuma suna toilet ma ya kalla. Sannan yanzu kuma ma yana ƙara ganin abun ɗin, yana ganin abun ɗin kamar almara ne, kamar anya ko shi ne ko ba shi ba ne. Haka yake ƙare mata kallo. Yana jin farin ciki sosai a cikin birnin zuciyarsa. Shi kaɗai ya san me yake ji. A hankali ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kan na shanunta. Ya ɗan danna mata ta ce, "Daddy, ya dai? Ya aka yi ne? Kana mamaki ne? Gaskiya kan kamar kin shina wallahi. Ina mamaki ne sosai matuƙa gaya. Ina mamaki da ya kasance wai yau ni ne akan gadonki nake miki sukuwa, sai na ji abin wani kala. Amma fa kin san wani abu ne?" "A'a Daddy, sai ka faɗa." "Wallahi kina da daɗi sosai." "Daddy kenan. Ni ma ai kai ma kana da daɗi sosai. Ɗazun fa da ka luma mini wutsiyarka a ƙasa na. Wallahi Daddy ji na yi anya ni ce kuwa, domin ba ƙaramin daɗi abun ɗin ya bani ba. Allah Daddy in gaya maka, na ji abun ɗin ya kai min ƙololuwar daɗi." "Ke dai ki bari, ba a cewa komai. Ai ki bari sai ma wani lokacin ɗin zan ɗauke ki mu je ɗan shan askirim, mu je cin abinci da daddare hakan nan. Irin ƙarfe 11 nan, kin ga lokacin mahaifiyarki ta yi bacci. A lokacin za mu je mu kashe arna yadda ya kamata." "Allah ko Daddy?" "Eh man Daddy." "To shi kenan, ba komai. Allah kai mu lokacin ɗin." Yana maganan yana ƙara dangwaliyon kan nononta da yake kallonsa. Ta ce, "Ya dai? Me yake faruwa? Ya kamata ka faɗi abin da yake zuciyanka fa. Kar ka je ka dinga yin shiru." "A'a, ba haka ba ne. Kawai dai ina so in ɗan matsa shi ne in ji yadda yake. Shi saka." "To ai over to you ai. Ai wannan zaɓin ka ne. Yadda ka ce a yi ranka ya daɗe haka za a yi." "To yau kuma ni ne in zama ranka ya daɗe? To me ya rage? Me a gun ɗin?" Ai suna cikin wannan bayanan ne Alhaji Dauda na Ladi kawai ya wani yunƙura ya tashi. Ai kan ka ce me, ni kaina ɗan Bello abun ɗin ba ƙaramin mamaki ya bani ba. Kawai ji kai ya wani karkace ta, ya wani mata wani makaifa. Kawai ya zura mata abubuwa ko ya shige mata ƙasanta. Ai ko ta ji shi yadda ya kamata. Wai ai sai da ta wani haɗiye yawon wanda bata shirya haɗiye wannan yawon ba. Ta haɗiye shi maƙwab. Ya dai, me yake faruwa? Ai bai magana ba. Kawai ci gaba yayi da sussukanta yana buga mata gwatsun nan wanda yake da buƙata. Yana yi baya ji baya gani. Shi kaɗai ya san a wani hali yake ciki a yanzu. Don ya san cewa idan bai yi yadda ya kamata ba, ba samun gamsuwansa zai yadda yake so ba. Ai ko sai da ya iya yinsa kafin nan ya fara sassauta mata. Babu laifi ta ba shi haɗin kai yadda ya kamata. Sannan ya ɗaga ta yana lashe baki ya ce, "Kai gaskiya wallahi tallahi Kausar kin haɗu sosai Kausar, kin haɗu iya haɗuwa. Wallahi kin faranta min. Ina ga da babu ke a wannan daren ɗin. Allah Kausar, da ban san ya zan yi ba." "Daddy kenan. Ai ni ma da ba dan kana daren nan ba ai, da ba dan yau da dare na haɗu da kai ba. Ina ga Daddy da wa'adina ne kawai ni ma ya zo. Kar ki damu, ai ni naki ne a ko da yaushe. Kin ji ko? Duk sanda kika ji cewa kina da buƙata ta, to baki da matsala, kin ji ko? Kawai just you can call me ko? I am available. Kin ji ko?" "To Daddy, ba damuwa. Na gode sosai Daddy." "Ki daina min godiya, kin ji ko? Saboda gaba ɗayan mu muka haɗu muka faranta wa junanmu. Kin ga ai ba amfanin kina gode mini. To shi kenan. Yanzu Daddy, Ya za a yi in koma ɗakina ba tare da Innan Kausar ta kalle ni ba? Eh, kar ki damu, ai yanzu kuwa daman dan fita in je in duba miki, kin gane? Yanzu dai mai da kayanki jikinki ko? To shikenan Daddy. Tashi ta yi ta mai da kayanta jikinta gaba ɗaya tamkar ba wani abun da ya faru, amma ita kaɗai ta san me take ji saboda daɗin nata nan, wato mijin uwarta ɗin, ya sa ta a ƙoramar jin daɗi sosai, sannan ya bata da kewa da kuma jin daɗinsa. Gaskiya za ta so a ce a gobe ma irin da daddaren nan wannan abun da suka yi ɗin gaskiya ya ƙara faruwa, domin gaskiya Alhaji na Ladi Allah ya hore masa girman zalmalolo. In ya cika wa mutum ƙasan shi da shi, kai kai kai, abun gaskiya ba a cewa komai. Haka Alhaji na Ladi ya fito yana dubawa kan cewa ko zai kalla motsi. Aiko Alhaji na Ladi yana fitowa ya kalla shayal babu kowa. Yana zuwa ya je ya tura ƙofar ɗakin Innan Kausar, ya ji shi ƙinƙirin, ba wani alamar buɗuwa, a rufe yake kamar yadda ya barsa ɗazu. Ajiyan zuciya ya sauke, ya ɗauki wayansa a aljihu ya kira layin Kausar. Bugu ɗaya kuwa ta ɗauka da sauri, ya ce maza ki zo ki wuce ɗakin ki ko? Ta ce to Daddy. Fitowa ta yi tana sanda kamar wata ɓarauniya, tana son faman shigewa ba tare da an kalle ta ba. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Hajara kuwa, wato da Hajara da kuma Dr. Majid, kai kai kai, abin fa ba a cewa komai. Hajara fa da Dr. Majid gaskiya abun nasu fa har da wani abun ban tsoro gaskiya, domin yadda suke buƙatan junansu nan, yadda suke ba wa junansu saƙo, kai kai, abun ba a cewa komai sai dai wanda ya gani. Dan faɗa ma kamar ɓata lokaci ne. Shi kaɗai kawai ya san wani irin farin ciki ta saka shi a ciki. Shi kaɗai ya san wani irin ƙoramar jin daɗi ya shiga ciki. Dan Kausar gaskiya ta ba shi haɗin kai. Sorry, Hajara ta ba ma Dr. Majid haɗin kai yadda mutum baya tsammani sosai fa. Dan yadda yake sunkuɗanta yake buga mata gwatso, abun ɗin fa sai wanda ya gani. Domin tsaya ma gaya muku yadda abun ya faru gaskiya ɓata lokaci ne. Gaskiya sun ba wa junansu farin ciki sosai kafin nan suka sallami juna. Da kanshi ya ɗauke ta ya kawo ta har ƙofar gida, ya zo ya faka ta da motar nata, sannan ya juya ita ma kuma ta shiga cikin gidan ɗin. Da kanta ta buɗe gate dan mai gadi bai san ma inda yake ba, dan bacci ya ɗauke shi, irin bacci mai nauyin nan, ga na rediyon shi a gaba, ga sanda, ga takwabin shi yana ajiye, amma bacci ta yi awon gaba da shi. Da kanta ta buɗe gate ɗin ta shigo da mota ta yi parking abunta. Tsabar ta gaji da ƙyar take jan ƙafanta har zuwa cikin ɗakin su. Ta zame ɗakin baƙi ta yi wanka abunta, sannan ta zo ta wuce ta je ta kwanta. Zuciyarta fal farin ciki, ko ba komai za ta yi kwanciyarta cikin jin daɗi da kuma walwala, ba wani abun da zai dame ta, sannan ba abun da zai shiga mata hanci kuma da ƙunƙune. Allah sarki, wannan kenan. Da safe gari ya waye misalin ƙarfe 7, Innan Habiba ta tashi ta haɗa breakfast, a gama komai da komai akan za a zo a karya. Zuciyarta fal farin ciki, ita kama gaba ɗaya ta manta ma da rashin mutuncin da ta mama Alhaji na Ladi, don ko a jikinta bata ma nuna cewa wani abu ya faru ba, domin ta je ta yi gaisuwa ma ta dawo, amma gaba ɗaya bata ma ce masa ya haƙuri ba, bare ta nuna cewa abun da ta yi bata kyauta ba. Shi ko duba da yana ga shi ne ma da riba, domin tunda ta hana shi ƙasanta, ai ya samu ƙasan 'yarta, sannan kuma ya mula da kan kaciyansa yadda yake so, ya kwashi romanta, don ya tabbatar da cewa ma 'yar ɗin ma ta fi uwar daɗi. Dama ai babu haɗi ai, shi yasa bai damu ba. Ana zuwa aka kira kowa zuwa kan dining table aka zauna. Kowa da kowa ya zauna, ga Innan Kausar, ga Kausar, ga Aisha, ga Na'ima, ga kuma Ummi, sai kuma Hajara. Dukansu gaba ɗaya kowanne yana kan dining table. Mutum ɗaya ne kawai baya kan tebur, wato shine Alhaji Dauda na Ladi. Shi yana ɗakinsa yana jiran sarauta a zuwa kira shi. Hakan ko aka yi. Inna Kausar ta ce to ni kan ina mahaifinku ne? Eh to ina ga dai gaskiya bai samu fitowa ba. Ina ga dai da kin je kin masa magana ko in je miki magana. A'a babu, bari in je, wannan aiki na ne. To shikenan, ba damuwa Innan Kausar, sai kin dawo. Amma gaskiya mu kan dai za mu fara dan ba mu jira ku ba gaskiya, saboda in kika je ba mu san lokacin dawowanki ba. Ba na son tsiya fa. A gaskiya ne Innan Kausar, ai wannan tsohon ya iya soyayya sosai. In ji Hajara kenan take faɗa. Ni dai ba na son tsiya.
Wucewa ta tana tafiya tana kaɗa mazaunanta da suke sama suke ƙasa. Ita ko innan Kausar ko a jikinta tafiya take kawai normal tafiyanta, domin daman matan tana da jiki, ba wai siriruwa ba ne. Tana tafiya tana kaɗa mazaunanta. Su ko yaran nata suka je suna ganin suna cewa, "Sarkin soyayya kenan. Yanzu ba mamaki ma kafin ta fito daga ɗakin nan sai an yi turmi ya kai nawa kafin a fito." Kuma shi ne da ta ce wani wai ai mu jira ta, ta je kawai abin da ta dawo gaskiya, saboda ba mu san turmi nawa za a yi ba. Ko da turmi biyu za a yi, ba mu san lokacin da za a ɗauka kafin a yi ruwa ɗaya ba. Shi yasa gara mu ci abincin mu kawai. In ta dawo kan lokaci oho, in ma ta jima da duk ya rage nasu, mu dai mun ƙoshi. Kai wallahi ke dai baki da dama, in ji Kausar kenan. A'a Aisha, gara ki bari mu faɗa abin da yake ranmu, in ba mu faɗa yanzu ba yaushe za mu faɗa bayan dukan mu mun san abin da ake a ɗakin nan, ko ba haka ba? Eh to gaskiya ne, amma da akwai sakayawa, sakayawa yanzu a cikinmu akwai wata bare ne? Ba wata bare. Kina ga su wannan kama sarkin sha'awa da jaraba, Hajara da Kausar, tsabar jarabansu ya yi yawa. Ina ce har asibiti aka kai su. Kin gani? To saboda haka ta je can ta sha wutsiyar mijinta, mu kuma nan mu sha romon abinci. Kawai shine abin da ya kamata. To shi kenan, ba komai. Allah ya kyauta. Haka dai suka sunkuya a cin abincin nasu, suna ɗan yi suna ɗan magana jefi jefi, wanda ne ba za a rasa mata da kalan wannan maganganun ba, saboda an ce wai zama shiru sai munafuki. Wannan kenan. Gefen innan Kausar kuwa tana shiga ɗakin angon nata, wato mijin nata Alhaji Dauda na Ladi, da sallama a bakinta. Assalamu alaikum. Wani tattausan tsantsan farin ciki ne ya lulluɓe Alhaji Dauda na Ladi yana jiran shigowarta. Ai kuwa tana shigowa ya wani banza da ita. Haba mijin nawa, farin ciki na, me ya faru? Me yake faruwa? Wa ya taɓa min kai? Haba don Allah. Abin da ya faru jiyan nan ne? Shi ne yake damun ka? To don Allah ka yi haƙuri. In sha Allah ba zan sake ba. In Allah ya yarda zan gyara. Ba zan ƙara yin abun da zai taɓa ma mijina zuciyar shi ba. Don Allah ka yi haƙuri. Shi kenan, ba damuwa. Kin san ni bana so in dinga saki a zuciya na wai saboda kin ɓata min rai. Amma gaba ɗaya ke ba kya gudun ɓacin raina. Ka yi haƙuri, wallahi sai da na yi abun ɗin na yi regret, wallahi na ce da ban yi ba. To shi kenan, ba damuwa. Magana ya ƙare? In Allah da magana ya ƙare. To shi kenan mijina, ba damuwa. Na gode sosai. Na gode. Ƙarasowa ta yi ta haye kan shimfiɗan nasa ta kwanta. Ya ɗan tada kai hakan nan kamar da filo hakan nan. Ya ɗaura hannunsa a kan kansa hakan nan yana facing nata. Wani kallon soyayya yake mata wanda yake ƙara shiga cikin birnin zuciyarsa. Ni kaina ɗan Bello na gane hakan ɗin. Allah sarki duka duka ne.